Kai ne ke da haƙƙin kulawa da waɗannan iyalai, amma ya zama cewa ba abin da kake iyawa. In kana da ƙarfi ma, kana da lafiyan, aikin da ya kamata ka yi ma babu. In kana karkara ka iya noma, kana wane da sauransa, an kore ka daga inda kake. In ma kuɗin kake da shi, kama fito daga gidanka ka zo inda za ka nemi abu, in ka lissafa kuɗin motar da za ka biya idan ba ka da mota, hankalinka sai ya tashi. In kuma kana da mota, man da za ka zuwa mata ka zo ka koma, kowa dai yana ba kanshi labari. To ire-iren waɗannan abubuwa da ke faruwa a rayuwa, waɗanda suke kama mutane tashin hankali, to ba abin da musulmi zai yi a irin wannan lokaci sai komawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda abun na farko da ya kamata ka yi, waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ɗora ma ɗawainiyar kulawa da waɗannan al'amurra wanda yake haƙƙinka ne a matsayinka na ɗan ƙasa, su san cewa ga halin da kake ciki ko kuma ga halin da jama'a suke ciki. To kai kukan, kai kukan, kai ihun, kai ihun, har ma in mutuwa ma za ka yi ka mutu, ba wani wanda zai kawo maka ɗauki. To idan ya zama cewa ta nan wurin baka samu sauƙi ba, sa'an nan kuma mutum ya rabu da Allah, ai bala'in ya masa yawa, to ina zai dafa? Babu tawakkali, ba tsoron Allah, ba istiqama, ba mai to mutum akan me yake, a me mutum yake. Saboda haka mutum baya akan komai sai ruɗani, kuma ya zama cewa rayuwar ba ta yi albarka ba ko kuma ba ta yi yadda ake so. Saboda haka a matsayin mutum na musulmi, kullum duk yadda abubuwa suka yi tsanani, to ya imani da Allah maɗaukin sarki, ya yarda da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya yarda cewa tsanani yadda da babu shi ya zo, to ba zai dawama ba. Alƙawura ne ga sunan a cikin Alƙur'ani na Allah Tabaraka wa ta'ala na cewa tsanani yana tare da sauƙi, ba ma sauƙi ɗaya ba, haku da biyu. To da izinin Allah, da wannan imanin da yarda da miƙa wuya ga Allah da gaskata Ubangiji tabaraka wa ta'ala da tsayuwa akan hanya, to sai kaga Allah madaukakin sarki ya kawo mafita. Dukkan mun ratso musiban COVID-19 wanda ta taɓa kowa, har ma komai ma aka dakatar, hatta sallah ma aka hana mu cikin masallaci. A zo a yi jam'i. Lokacin da aka fara dawowa, aka ce to ba dama ya zama cewa an haɗa sahu, wannan na can, wannan na can, wannan na can, haka. Gaba ɗaya yanzu ta zama tarihi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya zama har abada ba za ta ƙara dawowa. Shi ma wannan yanayin da muke ciki na zulumi, na yunwa, na ƙunci, na matsala na tattalin arziki da kuma rashin tsaro, shi ma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tausaya mana, ya kawo mana ƙarshen wannan musiba, ya zama cewa ta zama wani abun ba da labari da godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma tare da haka akwai abubuwan da ake so mutum musulmi yayi. Daga cikin su akwai abun da ake ce ma istiqama, tsayuwa da daidaituwa akan abin da Allah madaukakin sarki ya yi umarni da shi da kuma hannuwa da abin da Allah madaukakin sarki ya hani akan shi. Mutum ya riko da umarni da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yi kaza, kai ƙoƙari ka ga cewa kai inda ka gaza, kai ta roƙon gafara Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Abinda Allah madaukakin sarki ya ce ka bari, shi ma kai ƙoƙari ka ga cewa ka bari. Sa'annan kuma kai tawassuli da wannan biyayyar da kai da kuma nisantar abubuwa na hani, kai tawassuli Allah madaukakin sarki ya kawo sunna ya kama masa. Saboda dai al'amuran sun kai yadda sun kai yadda suka kai. Wani abin da za a ce taimako ne ta tallafi wanda yake zai kai ga kowa, sai ga cewa abin nan babu shi. Talakawa su cewa ga yadda ya kamata a yi, ga yadda ya kamata a yi, ga yadda ya kamata a yi. Su kuma shugabannin tunaninsu ba a nan yake ba.
Ba nan wurin yake ba. To ya za ka yi irin wannan yanayin? In ka ce kai zanga-zanga, ai an ga yadda zanga-zangar ta kasance. An ga yadda ta kasance, su kansu talakawan yadda suka gallaza ma talakawa ‘'yan uwansu, suka cutar da ‘'yan uwansu, suka fasa ma ‘'yan uwansu talakawa shaguna da motoci da wane ne da sauransu, aka rasa rai, sa'annan kuma abin da ake son a cimma ɗin kuma daram babu abin da ya canza. To ba sai ka koma ga Allah madaukin sarki ba, fafirru ila Allah. In ba ka da mafaka a ko ina, to kana da mafaka a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ka je kai ta istighfari kana la hawla wala quwwata illa billah, tunda abun ya fi ƙarfin ka. Akwai wanda abun bai fi ƙarfin sa ba, kuma yana da ikon yayi a kowane lokaci, sai dai yakan ba da lokaci ga mutum, ya ba mutum uzuri, kila ko zai tuba. Wala tasabanna Allah la ghafilan amma yaf'alu zalim. Kar ka zaci cewa Allah madaukin sarki ya rafkana ko bai sani ba akan abin da azzalumai suke aikata. Innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah madaukin sarki yana musu jinkiri zuwa ranar alkiyama, ranar da idanuwa za su fito, ranar da mai laifi zai kuka ya buƙaci cewa ko zai samu daman zuwa ya gyara, babu lokacin gyara, ya riga ya wuce. To don haka ɗan uwa musulmi za ka ga cewa yana da hanyoyi wanda zai samu mafita, abubuwa da za su ba shi haƙuri, abubuwa da za su ƙarfafa mashi gwiwa, da zai samu natsuwa da kwanciyar hankali. Daga cikinsu akwai wannan istiqama wanda Allah maɗaukin sarki ya yi umarni da ita ayoyi daban-daban a cikin Alƙur'ani. Allah maɗaukin sarki yake cewa Allah wastaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Da a ce istiqamu, da a ce mutane sun daidaita, sun tsayu akan hanyar da Allah maɗaukin sarki ya umarce su, Allah ce da mun shayar da su ruwa mai kwarara, ruwa mai amfani, ruwa mai albarka. Kaga istiqama ta karantarwa wannan aya hanya ce ta samun dukiya da warwara da samun walwala na tattalin arziki ga mutane. Wasu ayoyi masu kama da juna Allah Tabaraka wa ta'ala ce innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ayoyi ne ga sunan masu kama da juna. Wannan gudan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lalle waɗannan waɗanda suka yi imani da Allah suka ba da gaskiya suka ce Ubangijinmu shine Allah, sa'annan suka samu istiqama. Ma'anar istiqama tsayuwa da bin umarni da hannuwa da abin da Allah maɗaukin sarki ya hana. To suka tsaya suka hannu daga abin da Allah ya hana su, suka aikata abin da Allah maɗaukin sarki ya musu umarni. Allah maɗaukin sarki ya ce tatanazzalu alaihimul mala'ika, ko kuma kafin nan fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Babu tsoro a kansu a wannan duniya wala hum yahzanun, lokacin da za su fuskanci zuwa lahira nan kuma ba za su yi bakin ciki ba. Kaga wannan garanti ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma wanda ke nuna ma cewa istiqama tana kawar ma mutum musulmi rayuwa da hali na zulumi na yadda duniya ke ciki da kuma abin da ke tafe na lahira. Allah maɗaukin sarki ce su ne ‘yan aljanna masu dawama a ciki. Sa'an nan a lokacin mutuwan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, tatanazzalu alaihimul mala'ika, saboda yana daga cikin mafi munin lokaci na firgici da ɗimauta da tsoro lokacin da za a zare ran mutum. Lokaci ne mai tsananin gaske fiye da yadda mutum ma yake tunani. To amma waɗannan bayan Allah masu istiqama Allah ya ba su garanti cewa tatanazzalu alaihimul mala'ika, za a ba su haƙuri, za a faranta masu zuciya, za su ga mala'iku waɗanda yake na rahama, waɗanda yake za su zo ɗaukar ransu kuma suna ba su haƙuri suna cewa nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Waɗannan mala'iku za su tabbatar da mutum, su ba shi garanti, kwantar masa da hankali na cewa babu damuwa, babu matsala. Domin tafiya, musamman a ce yanzu mutum ya fuskanci wurare misali irin su Zamfara, a motan haya ko kuma a motan shi, to tabbas ba ka raba ɗaya biyu mutum yana cikin zulumi.
Yana cikin tashin hankali na bai san me zai faru ba. To wannan tafiya ce wadda tsoro kake kila dan bandi ya kama. To wannan tafiya ce ta lahira ga baki ɗaya. Saboda haka nan tsoro ya cika da wannan tafiya. To su masu istiqama Allah Tabaraka wa ta'ala zai cire masu wannan tsoro, kuma za su samu walwala da bishara daga mala'iku. Saboda haka dai ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari mu ga cewa ko yaya abubuwa suka kasance dai, kar mu rabu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kar mu rabu da Allah madaukakin sarki. Kuma lafuzzan mu kullum su nuna cewa muna tare da Allah madaukakin sarki. Duk inda ka je, ko ina wannan majalisi, hirar da yake nan, maganar tsananin rayuwa, maganar yunwa, maganar ƙara kuɗin fetur, maganar wane ne. To lafuzzan da za ka riƙa amfani da su a wannan tattaunawa ya zama cewa kullum yana nuna cewa kana tare da Allah. Allah ka tausaya mana, Allah ka yaye mana, Allah ka ji tausayin mu, Allah madaukin sarki mun tuba gare ka, Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma idan ya zama cewa baka da wannan shiryan, saboda haka nan kawai sai dai mutum ya ta ashar, alal misali, ko ya ta kiran sunan wane da wane, to ka kira sunan Allah. Wannan mutumin ko ka kira ba zai ji ka ba, in ma ya ji din ba zai abin da kake so ba. To tunda ba za a yi haka ba, ina za ka koma? Fa firru ila Allah. Mu koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu ce la haula wala quwwata illa billah. Abubuwan sun fi ƙarfin mu, ya wanda ba abin da ya fi ƙarfin sa, Allah madaukin sarki kai mana magani. Mutum ya samu magani. Allah ya natsar da mu, Allah kwantar mana da hankali, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana damuwa, Allah madaukin sarki ya canza mana yanayin da muka samu kanmu na kunci da tsoro da rashin tabbacin rayuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya maye mana da kwanciyar hankali da yalwa ta rayuwa da kuma natsuwa da tsaro daga gare shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.